In dai kana tsoron yin asara a trading, baka da kamar wannan application din da zan mana bayani na Eagle X. Na yi mana bidiyo ba ɗaya ba, ba biyu ba, ina tunanin wannan shine bidiyo na biyar da zan yi akan yadda ake amfani da Eagle X. Eagle X zai baka dama ka sai copy trading na wani professional trader. Idan ka sai copy trading din sa, za a ke amfani da wannan kuɗin ake shiga trading da su. Za ka zaɓi adadin kwanaki nawa kake so a yi maka trading da wannan kuɗin, in na kwana 3 ne, in na kwana 5 ne, ko kwana 7, ko kwana 30. Idan adadin wannan kwanakin ya cika, da uwar kuɗin da kai shiga kai investing da kuma ribar da za ka iya ka cire su. Idan ka biyo ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna maka yadda za ka samu kuɗi ta hanyar inviting, da yadda za ka samu kuɗi ta hanyar siyan copy trading, da kuma wasu dabaru da za ka yi amfani da su domin ka samu kuɗi sosai, har da ma wasu kyaututtuka da za ka samu ta hanyar amfani da wannan Eagle X. Amma kafin mu cika da bidiyon, idan ka kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan da dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na zan ajiye mana a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon nan, zaka samu link na Uzairu TV1 da kuma link na WhatsApp group. In WhatsApp kake amfani da shi, sai ka join na group na WhatsApp, zan ajiye link a can. In kuma kana amfani da Telegram, kai tsaye idan kai click na link da ke description, idan baka san description ba, kada ka manta ka taba sunan bidiyon nan, ko kuma ka duba a wurin comment, zaka samu wannan link na channel namu, zai kawo ka cikin wannan posting din. Wannan shine link din da ku yi amfani da shi na Eagle X domin ku yi register. Wannan link din idan kai amfani da wajen register, na riga na yi bidiyo akan yadda ake register, ba buƙatar in je in sake wani bidiyo na yadda ake register. Wannan shine kuma group nasu wanda ake samun kyaututtuka. Dan nuna mana yadda ake amfani da wannan kyautar kuɗi ake samu cash, ba wai coupon ba ne. Wannan group din yanzu kyautar kuɗi ake samu a ciki, ta yadda zaka iya samun ma capital ta hanyar amfani da wannan group din. Idan ka san baka iya register ba, ka zo ka danna akan wannan bidiyo registration din, zai nuna maka yadda ake register da yadda ake activating na withdraw, duk zai koya maka yadda ake. Na riga na yi bayani na kuma ka tabbatar ka kalla idan baka iya ba. So bayan ka yi registration, ka sauke application din, zai kawo ka cikin wannan application din. Idan ka yi login na application naka, zan ɗau hanya ta farko ta yadda ake inviting ana samun kuɗi kafin mu je ga yadda ake deposit. Zaka zo ka clicking akan invite nan. Idan kai clicking akan invite nan kamar da kuke gani, so zai nuna maka yadda zaka samu kuɗi ne ta hanyar inviting. Mutane da dama ba su gane ma hanyar inviting ɗin nan ba. So kamar da kuka gani, ana samun 6% ne misali idan kana a level 1, idan kana a level 1. Sannan kuma akwai kyaututtuka da ake samu ta hanyar invite. Waɗanda ba su da kuɗin da su investing, su dinga yin inviting suna samun kuɗi, domin idan ka kai wani level akwai wasu kyaututtuka su da kansu wanda za su baka. So misali zaka zo ka copy na wannan link din, zaka share nashi WhatsApp group, Facebook group da dai sauransu. Duk mutumin da ka kawo, idan ya zo yin investing, akwai wasu ƙarin kuɗi da aka ke samu. Kai ma kuma idan kai reaching na wani level, akwai wani kyauta da zaka ma customer care magana. Idan ka yi inviting na mutane sun yi deposit ta ƙarƙashin ka kenan, akwai wani commission da zaka ma customer care magana, akwai wata kyauta da za a maka. So misali idan kai inviting, a nan gurin zaka ke ganin commission din naka. A nan gurin za ku ga total commission din da naka samu, ga kuma wanne yake nan gurin ban withdraw. Misali idan ka inviting, zaka zo ka danna akan wannan withdraw din kamar haka, zaka ke withdraw kuɗin ka yana koma kan balance ne. So misali ga ina da 0.9, so a kusan dala ɗaya. Zan zo in cire wannan. Misali ko nawa ne zaka iya withdraw din su ta hanyar nan. Misali zan cire 0.91 nan kamar haka, yana ina akan confirm. Ga na ce successfully, shikenan. Tunda ya ce successfully, zan danna akan stay here ɗin nan kamar da gani. So kuɗin nawa ya riga ya koma kan balance. So da na dawo kan balance namu, za ku ga balance din ya hau. Sannan kuma akwai rules. Idan ka ɗauka akan rules nan, ga wasu tsarika nan, basic level, ga yanayin commission din da ake samu nan kamar da kuke gani, ga kuma bronze, ga dai shi nan. Wannan level level din naka ne wanda za a dinga maka kyaututtuka, ga silver, ga waye, ga gold, ga dai sunan platinum, waye waye, har da diamond. Ga sanan in kana yin inviting kenan. Ga waɗanda ba su da capital din da za su yi amfani da wannan tsarin suna samun kuɗi ta hanyar inviting na mutane. Su ne za su ba ku wannan kyaututtukan idan ku yi reaching na wani level kenan, za a dinga ba ku wannan a kyautan. So ba wai idan mutum ya saka kuɗi ba, su ne kawai su da kansu ne za su dinga baka wannan kyautan. So zan zo in danna akan back kamar haka. Idan danna akan back kamar haka, zan zo in danna wajen asset kamar da kuka gani. Idan na zo ɓangaren asset ɗin nan kamar da kuka gani, so za ku ga ina da kusan dala 3 a nan gurin. So ina son invest na wani package. So na yi amfani da wannan application ɗin ba sau ɗaya ba sau biyu ba, na yi withdraw, na sake yi. So a wannan bidiyon kuma zan nuna mana wani sirri da aka samun kuɗi a da shi ne. So yanzu za ku ga ina da kusan dala 3 da wani abu. So a nan gurin za ku ga muna da coupon na 0.54, a nan kuma muna da 2.9 a dollar. Abin da zamu yanzu, ina so in sai a wani product na dala 15, tunda ina da coupon, ga kuma wani balance a kan nan. Abin da zan yi, zan zo in danna akan deposit kamar haka. Ina so in sai kamar dala 15 ne. Zan zo in danna, bari in sa ₦16,000 mu ga nawa za a bamu a dala. So nake in sai kamar ta da Kamar ta dala 15. So a nan gurin zan zo in saka ₦16,000. Ga za ku ga limit din a ₦1,000 ne. Za ka iya ƙara ₦1,400 domin kuɗin naka ya zama dala 2. Sai kai subscribing akan na dala 2 wanda zai tsawon kwana 3, da ribar da kuɗin da ka sa da zaka iya cira da wannan bonus ɗin da aka baka. So ni yanzu ina so in saka ₦16,000 ne, mu gani, na dala 15 nake so in yi, sai in sa ₦16,000 a nan gurin. So ga na sa ₦16,000, za a bani 11.6 a USDT. Kun ga ina da kusan dala 3 ko a can gurin, dala 3 da wani abu. So shi zai kama dala 15 kawai. Sai na akan OK. Bari in ƙara dala 11 nan, sai na akan deposit. Bayan na akan deposit kamar haka, zan jira shi kaɗan, zai bani account number wanda zan yi amfani da shi in je in turo wannan kuɗin. So kamar da gani, gashi nan sun bani banki wanda zan yi amfani da shi. So wani lokaci za ku ga suna baku bankuna kala kala. So wani lokaci idan kuna amfani, in har ba OPay ya baku, wani lokaci za ku ga ana samun issue. Bari nuna muku irin matsalar da ake samu idan ya nuna min. Zan zo in copy na wannan account number din. Ga sunan banki nan, Asset Ahmad Microfinance Bank, kamar da gani. So zan zo in copy na wannan account number, ga account name nan da ya bani. So sai na je in shiga cikin OPay na, misali kamar haka. Kamar da kuka gani, wani zubin idan za ku yi amfani da OPay ko PalmPay, za ku dinga ganin yana baku irin wannan matsalar. Abin da za ku yi shine sai ku samu wani banki a ku abun nan, ku canza banki. Idan yana nuna muku irin wannan matsalar, sai ku samu wani banki ku canza. So yanzu zan yi amfani da Kuda Bank ɗina ko kuma Momo ko kuma Smart Cash, duk za ku yi amfani da irin wannan bankunan. In kuma ba za ku iya ba, za ku yi magana sai ne muku deposit ɗin ta wurina. So bari in yi amfani da wani bankin daban. So kamar da kuka gani, gashi na shigo cikin account ɗina na Kuda. Zan danna akan transfer kamar haka. Idan kana akan transfer, zan zo in paste na wannan account number ɗin da na kwafo. So kamar haka. So bara mu ga zai sato bankin koko. So idan bai sato ba, za ka danna akan choose bank ɗin nan kamar haka. Za ka zo kai searching na Asset, amma kai ya danganta da wani yanayin bankin da zai baka. So ni gashi na bani wannan bankin ne. So ya bani wannan bankin. So gashi na ya bani wannan bankin kamar da kuka gani. So kamar da kuka gani, ga sunan bankin ne ya sato min, ga sunan ya zo daidai. Sai na akan next. Bayan na akan next kamar da kuka gani, sai zan saka amount ɗin da zan tura, ₦16,000 ne. So bayan na sa ₦16,000, zan sa wani note. A kasancewar Kuda ne, dole sai ka sa su, amma option ba optional bane, dole sai ka sa su. So sai ka danna, sai ka sa PIN ɗinka kamar haka. Bayan ka sa PIN ɗin kamar haka, za ka jira ce success. Shikenan, na riga na tura wannan kuɗin. Za ka ga wannan kuɗin sun yi dropping a balance ɗina. So kamar da gani, ga nan automatically ga nan an ba mu wannan dala 11. So kamar da gani, za ku ga nan dala 14 da wani abu ta hau. Abin da za ka yanzu, bayan kuɗin ka ya hau, za ka zo ka danna akan wannan product ɗin. Idan ka danna akan product kamar haka, za ka zo ka zaɓi adadin package ɗin da kake so ka sa. Idan ka danna akan wannan product ɗin kamar haka, za ka ga package nan, ga na 1,000, ga na kwana 3, ga na kwana 7, ya danganta da wanne kake ra'ayi za ka shiga. Ga na kwana 30, ga na kwana 180, ya danganta da yadda kake so ka samu kuɗin ka a ƙanƙanin lokaci. Misali, bari in gwada muku na kwana 15 ɗin nan, bara mu ga wanne ne ɗan free ba. To zan zo in zaɓi locus ɗin nan, a gashi nan. Zan zo in zaɓi, tun da na dala 15 na so nake so na yi, kai na dala 2 ne, ka zaɓi na kwana ukun nan. So zan zo in zaɓi wannan kamar da gani. Idan na zaɓi wannan kamar haka, zan nuna akan subscribe. Bayan na akan subscribe, za ku ga na dala 15, ga kuma na dala 30 a nan gurin, ga na dala 30, ga na dala 60. Ya danganta da wanne kake so, da yanayin capital naka da kuma yanayin ribar da aka samu. In dala 15 ne, bayan kwana 15 za mu samu ribar 3.7 a wani abu, dala 3 da wani abu. In na dala 30 ne, za mu samu 7.5. In na dala 60 ne, za mu samu dala 15 bayan kwana 15. So in har kana da capital, za ka yi amfani da shi kake samun profit, a maimakon kake trading kana asarar kuɗin ka, baka iya ba, kana kona kuɗin ka. Gwara ka sai ka trading na wani. Idan wannan kwanakin ya cika, za ka samu ribar ka da uwar kuɗin da ka sa da ribar da za ka cire su ga cikin account naka. So zan gwada mana na dala 15 ɗin nan kamar haka. Ga na dala 15, ina da wani coupon, sai don na akan has coupon ɗin nan kamar haka, sai na amfani da coupon ɗina kamar yadda domin in samu discount. Sai na akan confirm. Bayan na akan confirm, ga nan zan biya dala 14 da wani abu. Sai na akan subscribe. Bayan na akan subscribe, za ku ga nan time yana counting. Yanzu nan da kwana 15 zan yi redeem na kuɗi na, zan yi withdraw nasu. Bayan kwana 15 kai tsaye kuɗin na za su dawo cikin a total asset namu. To na gaya muku na yi withdraw kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba. Nan gurin idan za ku lura, ga nan na cire dala 22 a kwanaki, nan kuma dala 11. So a nan gurin za ku ga idan na danna akan withdraw details nan kamar wanda za ku ga withdraw namu ga nan ya yi successfully, kuma na cire immediately, sun shiga cikin account ɗina. Nan ma ga na yi withdraw, na yi withdraw, ga nan. So nan gurin idan na dawo ɓangaren product kuma, na siya product mabambanta, sannan kuma ba da iya account ɗaya nake amfani ba. So zan zo in danna akan wajen history ɗin nan kamar da ku gani. Bari in danna akan history ɗin nan. Kun ga na siya wannan yanzu, shine wannan wanda na siya yau, ga nan dala 15. Ga wannan na siya kwanaki na dala 21, dala 11, ga dai shi nan haka haka. Ta iya wannan account ɗin, ga na siya kusan na dala nawa. So zan zo in danna akan back kamar haka. Bayan danna akan back kamar haka, sai kuma yadda ake withdraw, zan zo in danna akan wajen asset ɗin nan misali kamar haka. Za ka zo ka danna akan withdraw. Idan baka yi activation na withdraw naka ba, tabbatar ka kalli wannan bidiyon na farko da na yi bayani. Idan ka danna akan withdraw button, idan baka taɓa yin withdraw ba, zai kawo ka nan gurin ba, ba zai buɗe maka withdraw ba kai tsaye, zai kai ka cikin group nasu ne wanda zai buƙaci ka je ka yi activating Na wannan withdraw din naka. Zai kawo ka cikin wannan group din ne, zai buƙaci kai activating na withdraw naka. Za ka yi copy na invitation code naka, ko kuma akwai wani rubutu da kuma a clipboard a yayin da ka danna withdraw din, sai kai paste na wannan rubutun a cikin wannan group din bayan kai join. Kamar da ga an ce wani activation successfully, shikenan kai ma ana nuna maka wani activation successfully din, shikenan an buɗe maka withdraw. Abin da ya rage maka kawai, idan adadin wannan kwanakin ya cika, sai ka zo kai withdraw na kuɗin ka. So zan danna back kamar haka. Bayan danna akan back, withdraw din naka zai buɗe kamar haka. Minimum withdraw $2 ne, in kuma da dala zaka cire $10. So inda naira zaka cire ₦3,000, inda dala ne $10 ne. So a nan gurin za ku ga gashi nan ga bayanai. Sai kuma group da ake samun coupon. A nan gurin na ajiye muku group din da ake samun coupon, wani ake samun coupon na kuɗi. So bari in shiga cikin group din nawa mu gani. A group din da ake samun coupon na kuɗi ne ma ake samu a ciki. Yanzu sun daina bada coupon din. Ga nan wannan group din kamar haka. So idan ka shigo wannan group, na ajiye muku link a Telegram, sai ku tabbatar kun yi join na wannan group din. Bari nuna muku yanayin kyautar da ake samu. So bari in samu wani code da suka bayar. Bara mu gani idan mun samu. Kowane lokaci ake sa, idan wani ya riga ka amfani da shi, idan kyautar ta ƙare za ku ga ya daina aiki. So ga irin wannan abun, kun ga wannan ya ce ya samu 0.5 a USDT. Kyauta ce wannan da suke bayarwa, kai tsaye suke tura a cikin group ɗin. Kun ga irin code ɗin. Idan ka samu irin wannan code ɗin, gashi nan za ku ga suna tura irin wannan code ɗin. Abin da za ku shi copy na wannan code ɗin. Idan ba kai sauri ba, maybe wani idan ya amfani da shi ba za ka samu ba. Sai ka zo ka danna. Ni na riga na yi amfani da shi, amma bari in gwada muku ko zai aiki. Idan ka shigo akan nan gurin, za ka zo ka danna akan product kamar haka. Idan kana akan product, ga wani guri nan da ake saka wajen akwatin box inda ake saka wannan code ɗin domin ka samu kyautar. Nan gurin za ka zo ka danna shi kamar haka, wannan akwatin. Idan ka danna wannan akwatin kamar haka, a nan gurin za ka zo ka saka wannan code ɗin. Idan ka saka wannan code ɗin, kawai sai ka danna akan redeem. Kana danna akan redeem. So kun gani ban samu ba, na riga na yi amfani da shi. So haka za ka dinga bi. In ka dinga sawa da sauri in kana bibiyan group ɗin kenan. In kuma baka bibiya, ba za ka samu ba. Dole sai kana bibiyan sa a group. Idan an sako kyauta, ka ɗauka ka sa code. Sai kuma daily sign in da ake a nan gurin, kullum zaka ke shigowa zaka ke daily sign in, shi ma ana samun wani kyauta. Wannan gurin ga nan, zaka danna kan shi kamar haka. Idan ka danna kan shi kamar haka, so za ku ga daily sign in nan da ake yi. So kullum ina shigowa ina yin claim. Ga nan claim na claim na, ga na kusa kwana 30 ma ina yi. Ga kamar da gani, ga nan 0.1, a zan ke claim na 0.01, ga nan 0.1. Haka aka zaka ke claim naka. Yanayin claim naka ana ƙara maka adadin kuɗin da ake baka. Muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Idan tambaya, ajiye a comment section.